Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 15. A cikin kukan nata ne take wa MJ kallon sai ta yi mishi abin da zai sa ya bar kotun nan babu shiri. Tana ganin ya rufe wata 'yar takarda yana shirin fara magana. Ta yi saurin yin wata 'yar ƙara tana matsatsaka ido tana faɗin, "Wayyo ido na, wayyo ido na, wayyo Allah na." Abba ne kaɗai ya iya miƙewa isa gare ta, dan shi Okashi har lokacin a sankare yake, yana ta jujjuya zancen, yana tuno abubuwa da yawa da suka faru a baya. Abba na isa inda take ta fara nuna mishi jakarta tana faɗin, "Magani na, magani na a jakata, Abba." Komawa gurin jakar ya ɗauko ya miƙo mata da sauri. Maganin da ke cikin jakar ta ɗauko haɗi da wani ɗan ƙaramin abu. Ta miƙa ma Abba jakar, ta ɗan goga maganin a idanunta, sannan ta maida numfashi alamun ta samu nutsuwa. Share hawayen da ke kwance a kwancinta ta yi, ta kalli MJ sosai, wanda ya fara magana a lokacin. My lord, kamar yadda na faɗa ne, waɗannan shaidu san ba su hau hanyar wannan shari'ar ba. Sharar fage ne suka yi kafin in gabatar da shaidar da za ta sanya mutane da dama cikin mamaki. Ina son Sara ta ɗan ba mu takaitaccen tarihinta, don shi ne zai warware min wani zare da ke shirin naɗe kwakwalwata. Sunana Saratu Sale Dogo, Saratu ta faɗi bayan MJ ya rufe bakinsa. Ba tare da ta ɗauki idonta daga kan shi ba, ta ci gaba da faɗin, mu 'yan asalin ƙauyen Mudawa ne da ke ƙarƙashin jihar Kano. Mahaifina Malam Sale Dogo, Allah ya mishi rasuwa tun ina shekara 15 a duniya. A lokacin sai ƙanin mahaifina ya auri mahaifiyata. Bayan aurensu, Allah ya azurta su da haihuwar Ma'azu, wato Sadam. Mun rayu cikin uƙuba ni da ƙanina. Wani lokacin haka muke kwana ba mu ci komai ba. Ko mun samu abin da za mu ci, to baya isar mu. Sai dai mu bar wa Sadam ni da mahaifiyata. A lokacin nakan tsinci labarin iyayen mahaifiyata ba sa ƙaunar auren da mamana ta yi da babana. Shi yasa ba su cika waiwayar mu ba. Sadam na da shekara 6 mahaifiyarmu ta rasu. Babu yadda ba a yi da baba kawu akan ya bari ‘yan uwanta su ɗauke mu ba, amma ya ƙi. To shi ma babu daɗewa ƙaddara ta faɗa mishi cikin ƙaddarar mahaifina. Mun yi rayuwa mara daɗin faɗa. Sai mun sai da ƙwai muke samun abincin da za mu ci. Wata rana in ban samu ƙwai ba, haka za mu kwana babu abinci. A sanadiyar sai da ƙwai, Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ta share hawaye tunowa da rayuwarsu. Sannan ta ci gaba da faɗin, Allah ya ji kanki Anti Yasmin. Allah ya rahamshe ki. Allah ya haɗa ki da manzon rahama. Sannan ya tona asirin wanda ya kashe ta da gaggawa ko? MJ ya faɗi lokacin da Sara ta yi shiru. Ta gyaɗa kanta alamar e. Maimaitawa zaki, ya faɗi yana ɗan matsowa dab da ita. Maimaitawa ta yi a hankali, tana matsa hannunta da ƙarfi haɗi da tauna harshe. Yauwa sarauniya, ya faɗi yana dariya. Ko ba sunanki ba ne? Sarauniyar Durumi. Ba ta bashi amsa ba, kuma ba ta ɗauke manyan idanunta a kan shi ba. Ganin ta ƙi bashi amsa ya ce, ashe ba babanku ɗaya da Sadam ba. Half brother, ya ƙara shi a hankali. Ko zan iya ganin Sadam a cikin kotun nan? MJ ya tambaya yana kalle-kalle. Sai a lokacin El Hussein ya tuna da neman da ya mishi tun asuba bai gan shi ba. Nan ya miƙe ya ce Sadam bai zo ba, kuma baya gida. Tare muka kwanta bacci, amma ko da na tashi da asuba ban gan shi ba. Ciwon dada ne ya hana ni yin cigiyar shi. Oh, that reminds me. Dama ina ta so in tambayi ina dada. Ashe ba ta da lafiya ne. Allah sarki, me ya same ta? MJ ya ƙara shi tambayar shi akan Sara. Kafin ta bashi amsa, El Hussein ya ce she's unconscious, sudden illness. Ayya, Allah ya bata lafiya. I hope someone does not cast an evil eye on her. MJ dai ya sake faɗi yana wa Sara murmushi. Juye da fuskarta tai tana kallon wayar shi da ke ta ruri akan tebul. Sai a lokacin murmushi ya kubce mata, dan ta san cikin 'yan mintuna lissafinsa zai ɓace. Ganin murmushin nata ya sa shi kallon gefen da take murmushi. Bai bi ta kan wayar ba, ya koma gefen alƙali ya ce, My lord, El Hussein ya ce Sadam ya ɓace a gida tun kafin sallah asuba. Ɓatan nashi ya zama shashato ga 'yan gidan saboda ciwon kakarsu. Wannan yana nufin daga ɓatan Sadam har ciwon dada, shiryayyen abu ne. Sadam ya yi ƙanƙanta da za a ɗora mishi zargin kisa, sai dai zan so ganin shi don ya ƙarasa warware min bakin zaren. Bari in kauda binciken mutuwar Yasmin, in dawo ta kan ɓatan Sadam. Ya juyo ya kalli Sara, ya ce a matsayinki na yayar shi, ke ce mutum ta farko da zan fara tambaya, ko kin san ina Sadam yake? Sara ta girgiza kai ta ce ban sani ba, rabona da shi tun bayan Isha, dan ni na yi bacci da wuri, kuma ciwon dada ya mantar da ni kaina. I see, MJ ya faɗi cikin nazari. Ashe ɗan uwa na iya manta ɗan uwan shi saboda wani dalili?
Ko da yake Dada ta fi shi muhimmanci a gurin kowa a gidan, dole ki manta. Na miki uzuri. To yanzu ina kike ganin za mu gan shi? Wallahi ban sani ba. Ni ma a yanzu kun sa hankalina ya tashi. Dan Allah ka banni in je neman shi. Ina ga yana can cikin wata matsala. Yayin da ta yi magana idan tana ambaliyar ruwa ya sa MJ cikin mamaki. Lallai Allah ya san dalilin halittar wannan ran a ƙauye. Da mamaki ya buɗe baki ce, karki damu, ba sai kin je ba. Allah ya sa Jato mai muku gadi ya tsince shi inda wani azzalumi ya mishi aika-aika. Yana rufe baki Sadam da barista Salim suka shigo kotun. Bakin Sadam na naɗe da bandeji, idanun shi a kumbure saboda kukan da ya sha. Ganin Sadam ya firgita Sara matuƙa, da kyar ta iya controlling ɗin kanta. Da sauri ta fito daga witness box, ta nufo gurin shi tana kuka tana faɗin, me ya same ka Sadam? Hatsari kai? Ta jero mishi tambayoyin tana ƙoƙarin taɓa shi. Da sauri ya bayan Okash ya fashe da wani sabon kukan yana nuna ta da yatsunsa. Sadam, adda ce fa, me aka yi maka da yasa kake gudu na haka? Sara ta faɗi cikin rawan murya. Me aka yi mishi ko me kika yi mishi? Muryar Dada ta daki dodon kunnenta. Kallo gaba ɗaya koma kan Dada da Musaddiq ya turo ta akan keken guragu saboda rashin ƙarfin jikinta. Ja da baya Sara ta shiga yi har sai da ta isa jikin bango. Me kike nufi da hakan Dada? Ta faɗi tana share hawaye. Allah ya tsine miki albarka daga ke har tsinan na hawayen munafuncinki. Kin cuce mu Sara, kin cuci Okasha. Ashe alkhairi kan iya juyewa ya koma shari? Ashe duniya haka ta juye? Mutum saboda buƙatar kanshi zai iya kashe ɗan uwan shi? Kin yi mana cutar da tafi ciwo mara warkewa zafi. Allah ya isa tsakaninmu da ke. Kina tunanin Allah zai ta ƙyale ki ne? To kin taɓa ran da ya taimake ki, ko in ce rayukan da suka taimake ki. Ruhin Yasmin ba zai taɓa barin ki sukuni ba. Allah ya gaggawar yi mana sakayya. Ta ƙara shi a wahalce saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Ni fa ban gane ba, don Allah ku fitar da ni a cikin duhu. Okasha ya faɗi jikinsa na rawa. Za ka gane yanzu Okasha. MJ ya faɗi cikin dauriya bayan ya gama karanta saƙo a wayar shi. Duk wanda ya ji muryar MJ a wannan lokacin ya san dauriya kawai yake. Manyan fararen idanuwan shi nan da nan suka soma rinewa. Ya matsa kusa da Abba wanda ke tsaye kusa da Dada. Ya ce, Abba, yanzu ka yarda Sara ce ta kashe Yasmin? Na san har yanzu baka yarda ba. Da farko ni ma ban yarda ba, saboda hankalinmu ya ɗauke daga kanta, duba da ita ɗin kamar Salaha ce. Dukkanmu mun yi underestimating ɗinta ne. Na daɗe ina kokawa da zuciyata kafin ta amince ita ɗin ce. Na san kowa zai ce me yasa Sara ta kashe Yasmin bayan duk alkhairin da Yasmin ta yi mata. Dalili kuwa guda ɗaya ne tal. Okasha. Soyayyar Okasha ta mata mugun kamu har ta makantar da zuciyarta, ta yi mata yanar gizo-gizo a ganinta. Amma idan har baka yarda da bayanin mahaifiyarka ba, zan so a bawa Sadam dama ya kwatanta mana abin da ya faru da shi. Dan a halin yanzu ba zai iya magana ba. Ƙaddarar soyayyar Okasha shi ma ta ritsa da shi, har ya yi rashin wani abu a bakin shi. A gajiye Sadam ya je karɓi wayar El Hussein, da sanadinta ya sa shi rashin wani ɓari na jikin shi har abada. Ba musu El Hussein ya miƙa mishi dan tausayi. Duk tunanin shi soyayyar wayar da ya saba ce ta sa shi zuwa ya karɓi wayar. A hankali Sadam ya shiga cikin snap ɗin El Hussein, wanda duk dare sai ya yi bidiyo saboda yadda snap ɗin yake canza halittar mutane. Shi abin burge shi yake sosai. Sai bidiyo sai shiga. Bidiyon da ya daren jiya shine a sama. Da sauri ya miƙa a MJ. MJ na gani ya matsa gaban alƙali ya miƙa wani a gefen shi don a miƙa a alƙali. Take ko aka jona wayar a jikin wata TV da ke makale a cikin kotun. Sara ce zaune da wani ɗan ƙarfe a hannunta, wanda shi Sadam ɗin ya santa da shi sosai tun a lokacin suna gida. Bidiyon ma yana yi mata ne ba tare da ta sani ba, sai dan ya zolaye ta da yadda ya canza mata halitta. Buɗe ƙarfen ta shiga matsa wani abu a ciki tana dariya sosai. Can kuma sai ta ajiyar zuciya ta shiga faɗin, alhamdulillah, saura ƙiris, saura ƙiris in zama mallakin kamaradina. Saura kaɗan ka zama na yaya Okasha. Na san yanzu babu wani wanda zai shiga tsakanina da abin ƙaunata. Allah sarki Anti Yasmin, ta faɗi lokacin da ta aje ƙarfen ta fuskanci hoton Yasmin da ke manne a bangon ɗakin. Nan take fuskarta ta nuna alamun damuwa. Ta ci gaba da faɗin, ban yi niyyar kashe ki ba. Ki yafe min. Da biki yunƙurin tona asirina ba, da kina nan har yanzu a raye. Ina son ki saboda alkhairinki. Amma na fi son kaina akan komai a duniya. Soyayyar mijinki ta makantar da ni. Ba na ji ba na gani. A lokacin da na yunƙurin raba ku, da kin haƙura da shi. Da kin haƙura da duk soyayya da kike mishi. Soyayya da nake mishi ta fi taki. Me yasa kika shigo ɗakin? Me yasa kika kasa min alƙawarin barin sirri na a cikin ranki? Zan iya komai don in ga na mallaki yaya. Zan yi komai Yasmin. Duk soyayya da nake wa kaina, na fi son shi akan kaina.
Kuma duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da muradina, shi ma tabbas zan shiga tsakaninsa da rayuwarsa. Allah ya ji kanki. Ta ƙarashe tana kuka mai zafi, wanda yake nuni da lallai mutuwar tana mata ciwo. Kafin a kai ga kashe TV, Nasir da Hamza, yayyin Yasmin, sun yi kukan kura sun haɗa hannu wajen shaƙe Sara da ta yi mutuwar tsaye. Kuka ne kawai ke fitowa daga kowane angle na cikin kotun, yayin da 'yan sanda suka yunƙurin ɓamɓare su Nasir daga jikin Sara. Amma ita ko ɗigon hawaye babu a idanunta, don zuciyarta ta bushe da ganin bidiyon da bata da masaniya a kan shi. Ta dai san Sadam ya same ta a daren yana kuka, yana faɗin ya ji duk abubuwan da ta ce, kuma sai ya faɗa kowa a gidan. Ba ta san akwai waya a hannun shi ba, dan ɗaki ta bi shi ta ɗauko shi cikin daren, ta yi mishi hukuncin da ta san zai sa shi yin shiru na har abada. Okasha ta kalla wanda ya durƙushe a ƙasa yana kuka sosai, da sauri ta rugo inda yake ta durƙushe ita ma.
Dan Allah yaya, kar kai fushi da ni. Wallahi ban kashe ta da niyya ba. Ka san ina son ta ko? Na so ta rabu da kai ne, ba ta rabu da duniyar baki ɗayanta ba. Na fi ta son ka, shi yasa ne ta ƙoƙarin raba ku. Wallahi ban taɓa da na sanin yin kisa ba sai a kanta. Dan duk sauran ina da dalili. Ita kaɗai ce nake da na sanin kashe ta. Dan Allah ka faɗa musu kar su min komai. Ka yafe min. Kar wannan abin da na ya zama sanadiyar raba mu.
Ta ƙarashe tana riƙe hannuwan shi tana kuka sosai. Ganin bai ɗago kanshi ba, ya sa ta miƙe ta isa gurin Dada. Ta riƙe ta tana faɗin,
Dada, ki yafe min. Na san ke ma jiya na miki ba daidai ba. Dan Allah ki yafe min. Na san za ki yafe min. Kin san ina son yaya, kuma na san kina ƙaunar duk mai son shi.
Da ƙarfi Dada ta hankaɗa ta baya tana hararta da ranannin idanuwanta. Gurin Abba ta koma. Za ta fara magana ya ɗaga hannun shi da ke rawa ya wanke ta da mari. Ba ta gama jin zafin marin ba, Dr. Hindatu ma ta ƙara mata guda biyu ƙwarara.
Allah ya isa tsakaninmu da ke. Allah ya toni asirinki. Allah kaɗai ya san ta'asar da kika yi a doron ƙasa. To yanzu dai ya zo ƙarshe.
Dr. Hindatu ta faɗi cikin zafin jin abin da ta yi da kuma shirin sa gudan jininta a ciki. Shiru kotun yayi na wani lokaci bayan 'yan sanda sun mai da Sara cikin witness box. Barista Salim ne ya iya miƙewa, dan MJ tun da Sara ta faɗi laifinta da bakinta, ya haɗe kanshi da tebur ɗin da yake zaune. Babu wanda ya san abin da ke damun shi. Barista Salim ya fito gaba ya gaida alƙali, sannan ya ce, "Your Honour, na samu tsaikon zuwa kotu ne saboda wasu zafafan evidence da na samu akan hanyata ta zuwa kotu.
Bayan na same su muka yi iya ƙoƙarin mu gurin ganin mun ɓata duk wani abu da Sara ke amfani da shi na tsafin su na maita don ta samu abin da take so. Bayan mun yi hakan, sai muka kai Dada da Sadam asibiti. A nan Allah ya ba su lafiya. Zan so Dada ta faɗi abin da ta sani da bakinta.
Share hawaye Dada ta fara magana. Na tashi sallah ƙarfe 3 na dare, wanda hakan sabona ne. Sai na jiyo kokawa a wajen ɗakina. Ko da na leƙa, Saratu ce ta ɗauko Sadam a hannu, yana ta kicikicin ƙwacewa, amma ya kasa. A lokacin na cika da mamaki, ya aka yi Saratu idan ta ya buɗe har take ƙoƙarin yin kokawa da ɗan uwanta. Fitowa daga ɗakina na hanyar ɗakinta. Ina zuwa ƙofar ɗakin nata na ji muryar Sadam yana faɗin, wallahi sai na faɗa musu, sai na faɗa musu ke kika kashe Anti Yasmin. Ba zan iya rufa miki asiri ba.
Na tsaya cikin tsananin firgici har sai da na kusa yin ƙasa. Ina jiyo muryarta tana faɗin, kace ba za ka rufa min asiri ba? Haka kace ko? To kai ba zan kashe ka ba, kamar yadda na kashe mahaifinka don rayuwata ta inganta. Saboda mun kwanta ciki ɗaya da kai. Amma zan yi sanadiyar shirinka na har abada. Kafin kai ga shiga ɗakin ta sa wani ƙarfe kamar lauje a cikin bakinsa, ta raba harshensa gida biyu ya faɗi ƙasa sumame. Ban san sanda na shiga ɗaki ina ihu ba. Da sauri ni ma ta yau kaina ta toshe min baki, haɗi da shafa min wani magani a hancina. Ban gama tafiya da maganin ba, na ji tana faɗin kowa ya zai raba ta da Okasha, wallahi ba za ta bar shi ba. A haka babu ko ɗigon imani yarinyar nan ta ja ni zuwa ɗakina ta yasar da ni a ƙasa.
Dada ta ƙara shi tana kuka, haɗi da faɗin, Allah ya wulaƙanta ki har bayan mutuwarki. Hajiya zuciya ba da Sasalim ya bayan Dada ta gama maganarta. Yohono, Saratu na amfani da wani abu kamar na maita don cimma burinta. Kamar yadda na samu labari daga bakin Dada, mahaifinta babu tantama maye ne, maita yake yi. Ƙaddara ta kawo ‘yarta ƙauyen nasu yin bautar ƙasa, a nan ya ganta ya aure ta. Bayan mutuwar shi kuma ƙaninta ya ƙi barinta bisa umarninsa kamar yadda ya ce. To a nan Saratu ta yi gado, har mahaifin nata ya mata laƙabi da sarauniyar dirimin shi ta lauje. Mahaifinta azzalumin mutum ne a ƙauyen nasu, babu mugun abin da za a yi wanda babu hannunsa a ciki. Fyaɗe kuwa ko 'yar shekara 2 bai ƙyale ba. To a nan ne asirinsa ya tono da taimakon ƙanin mahaifin Sadam. Da kanshi ya kashe kanshi cikin dare, an ce bayan ya gama ganawa da Sara. To ina tunanin duk kisan da ta yi a ƙauyen nan na ramuwa ne wanda ta fara shi daga kan kawunta.
Har zuwa wani ɗan yaro abokin ƙaninta wanda ya ganta lokacin da take aikata kisa. Yohono, bayan haka, Sara ce ta yi sanadiyar mutuwa abin da ke cikin abokiyar aikin Nadiya. Kuma duk abin da mutanen nan suka faɗi a kanta gaskiya ne. Muguwa ce ta bugawa a jarida. Da wannan muke roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke wa wannan azzaluman hukuncin da ya fi mutuwa farar ɗaya zafi. Barista Hanna ko kasa magana ta yi, sai kuka take tana kiran wayan mahaifinta da ya ƙi zuwa kotun. Tana so ya zo ya ga wacce ta raba gidansa da farin ciki. Tana so ya zo ya san irin hukuncin da za a mata, amma sam ya ƙi ɗauka. Bata san ya ga komai a TV ba. Ya bar wayar tashi a gida yana hanyar shi ta zuwa kotun don yanke mata nashi hukuncin. Kafin alƙali ya magana, Sara ta ce tana so za ta yi magana. Ba musu alƙali ya barta. Sunan Mujahid ta kira, wanda ya ɗago kai da ƙyar, fuskar shi kace-kace da hawaye. Yaya kake ji a yanzu? Gefen Musaddiq ta mai da kallanta ta ce, yaya kuke ji na rashin gudan jininku? In har zafin da kuke ji ba mai kwatantuwa ba ne, kuna jin za ku iya yin komai akan rasa wanda kuke so? Ashe ni ma ban yi laifi ba. Taurin kanku ya sa ku rasa abubuwan da kuka fi so a rayuwarku. Allah ya hana bincike. Babu irin gargaɗin da ban yi maka ba, Mujahid. Da baka zo ba yau, da ƙanwarka na nan a raye. Cikin muryar kuka Mujahid ya katse ta. Ƙarshen zaluncinki Ibada take son gani. Abin da ya dawo da ni Abuja kenan. Ita ta matsa min in da in tabbatar da an hukunta mai laifi. Kuma here you are. Gaskiya ta yi halinta. Ya ƙara shi yana shekar kuka. Sannan ba ke kika kashe Ibada ba, Allah ne ya ɗauki rayuwarta. Babu wanda ya isa ya raba ta da rayuwarta sai Allah. Lokacinta ne ya yi. Ringing ɗin wayar shi ne hana shi ƙarasawa. Da sauri ya ɗauka ganin Anti Sami. Yana sa a kunnen sheji tana dariya tana faɗin, alhamdulillah, Mujahid bata mutu ba, ashe doguwar suma tai, kuma jikin nata yayi sauƙi sosai fa, kamar tsafi. Alfana ba ta wani magani shikenan. Mu gode wa Allah, Mujahid. A kunnen Sara ta ƙarasa faɗin hakan, don gurinta ya ƙarasa haɗi da sa sifika yana dariya. Kashe wayar ya cikin kukan daɗi yake faɗin, alhamdulillah, Allah na gode maka. Kallon Sara ya har lokacin hawaye bai daina zuba a idon shi ba, dan ya tsorata matuƙa da mutuwar Ibada. Ya ce alƙalamin Allah daidai yake rubutu, in aka umarce shi ba zai yi kuskure ba. Ko kina tunanin za ki iya canza rubutun da ke jikin allon Ubangiji? Duk waɗanda kika samu nasarar kashe su, dama lokacin su ne. Alƙalami ya rubuta ƙarshen su ne sanadiyyarki. Ƙarshen ki ya zo ke ma, kin zo a banza za ki tafi a wofi. A tare Dadi da Suwiɗi suka shigo kotun, dukkanin su hannuwansu ɗauke da bindiga. Suna shiga suka yi kan Sara da bindigogi. Duk yadda 'yan sanda suka so su hana su sun gagara, har sai da Dadi ya harba tashi. Da riƙushewa ta da sauri, bullet ɗin ya shige bango. Da sauri MJ da Salim suka riƙe su. Mutuwar farar ɗaya kuke so ta yi? Ashe ma ba ku ji zafin kuncin da ta sa ku a ciki ba. MJ ya faɗi yana karɓar bindiga da ke hannun Dadi. Zaunar da shi ya ce, ka yi haƙuri, ka jira irin hukuncin da ya dace da ita. Na san alƙali zai yanke mata hukuncin da ya fi mutuwa zafi. Amma kafin nan, zan so a ba Okasha dama ya faɗi irin hukuncin da ya dace da ita. Da kyar Tahir ya fito da shi, don a lokacin kukan da yake ma ya gama cin ƙarfinsa. Kallon Sara yayi, wacce ta yi da fuskarta, tana wasa da idanuwanta da take manipulating ɗin mutane da su. Me Yasmin ta ce kafin mutuwarta? Ina son sanin komai da ta ce kafin ta mutu. Ya ƙara shi da kyar yana riƙe kanshi da hannuwan shi saboda wani kukan da yake tokare mishi maƙoshi. 21 ga watan Julai. Can tunanin Sara ya tafi. Ranar da bata jin za ta iya manta ta a tarihin rayuwarta. Zuwanta garin Kaduna ba don kisan Yasmin ba ne. Ta je ne don ta ɗauko abin da ta manta a ɗakinta da ta sauka a gidan Okasha. Abin da take amfani da shi don sa Yasmin yin haukar kishi, wanda take da yaƙinin idan ta ci gaba da amfani da shi, to tabbas Okasha zai gaji da halin Yasmin ya rabu da ita. Ga lemo ki sha, Nazir ya faɗi bayan an gama ɗura mishi fetur a gidan man AA ranar da ke Kaduna. Na ƙoshi. Sara ta amsa shi tana ci gaba da latsa kaunta ɗin hannunta, haɗi da motsa baki kamar mai yin lazumi. Ta haka motar ya ɗauki hanyar Kano. Jefi jefi yake jefo mata tambaya akan dalilin makantarta. Takaitattun amsoshi take bashi, saboda tana tunano ƙarya da za ta yi mishi, ta samu ta sauka a Kaduna. Can ta tuno da sarkin kasuwa Ɗan Ladi. Nan fa ta gyara nutsuwarta ta fara magana a hankali. Dan Allah idan ka je Marabar Jos zan sauka. Akwai kawuna da zan gaisar, daga nan zan taho tare da shi. Da fari ya mata musu, dan ya ɗaukar Alhassan alƙawarin zai kai ta har gida. Amma cikin siga yaudararta, sai da ta shawo kan har ya kai ta gidan sarkin kasuwa. 5,000 ya zaro ya bata, sannan ya mata sallama.
Da fatan Allah ya kawo ta gida lafiya. To me ya sanadin da Sara ta kashe Yasmin, tunda ta ce ba da niyyar kashe ta ta dawo Kaduna ba? Sannan menene ya dawo da ita? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.